Hello Junior. Kana ina ne? Eh, mun kama wannan gayan. Shi ɗan yi sauri to. Ba za ka tsaya ba ne?
Allah ka yi haƙuri.
Me yasa ka ci amana ta? Dama shi haka makaho idan idonsa ya buɗe karya sandarsa yake. Haka ɗan adam yake da saurin manta alkhairi.
Ka yi haƙuri don Allah.
Haƙuri wawa shi ke bayyana abu da zai aikata. Sannan kuma mai kuri shi yake bayyana abin da yake aikatawa. Saboda haka ni mai kuri ne. Idan akwai abin da ya fi kisa, zan maka shi yanzu a nan gurin. Kai, riƙe min shi.
Allah Jiniyo, ka yi haƙuri, kar ka ce za ka kashe ni.
Ba ka tsaya ba ne? Ya gane fa ya gudu. Ya yage. Kana kallon budurwa gayan ne ya gudu fa. Garin kallon mace ya gudu.
Kai, ba ganta ba ne?
Wace ce?
Ba ganta ba?
Na ganta.
Ba ta da kyau ne?
Eh, tana da kyau.
Yanzu fa na ganta a nan wajen.
Wace ce?
Kai, ina wacce ta tsaya a nan wajen?
Wace ce?
Wata ya zana dube ta, saƙon zuci in furta, ko da ba ta yarda ni hakan shi ne.
Na san da cewa a yanzu haka kana kusa da ni.
Ki sani baki yi min halacci ba.
A mafi yawancin lokaci ina yawan samun saƙonnin zuciyarka.
Da na shirya ba.
Kana tsoron fitowa ne saboda ka yi min laifi?
Ya zaki yi mini haka, kin kawar mini da tunani, kin rikirkita ni, kin sani cikin rudani. Kayar so yau na taka, gashi ta shiga ta soke ni, ta harba da fiye.
Ina fatan dai ba fushi kika da ni ba. Zan iya manta komai, amma ki sani ba zan iya manta ki ba. Zan iya jure komai, amma ba zan iya jure rashin ki ba. Hakika daga jiya zuwa yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Har kawo yanzu, haka kuma bana jin ɗorewarsa in har ban ga murmushi a kan fuskar ki ba. Saboda haka ki yi haƙuri ki ji ni.
Kin ga na shiga tarko, ya mini kamu, ban san lokaci na fitawa.
Usman kenan. In har zan yi fushi da kai, to na wa zuciyata.
Ki na fara
Domin ni kaɗai na san irin abin da nake ji a zuciyata.
Kama cutar sankiwa zai yi magani.
Zuciyata tana tafarfasa. Har nake ji kamar na fashe da kuka. Ka sani cewa wannan saƙon zuciya na ne. Hannu aikinsa rubutawa ne. Ba wai ina faɗa maka ba ne ko don tsari ko kuma don ka ji daɗi.
Yarda da amincewarki a gare ni su ne za su tabbatar da soyayya.
Na kalle ki.
Farin ciki baya taɓa ɗorewa sai tare da baƙin ciki. Kowane hali nake, ba zan taɓa manta da ke ba. Ki yi haƙuri, ba zan ƙara makara ba daga yau.
Ka ɗau alƙawari?
Eh, wannan alƙawari na ne.
Wata ya zana dube ta saƙon.
Lafiya, me yake damun ki?
Wallahi yunwa nake ji.
Yunwa ta? To bari in je in duba in gani ko zan samu kanti sai in samu miki ko lemo da biskit ne ko?
Usman.
Na'am?
Don Allah kar ka daɗe. Domin jiranka da zan yi na minti 2, ji nake tamkar shekara ne.
Tawan kenan. Kin riga da kin zama fatar da take jikina. Idan babu ke, sam babu rayuwa. Yanzun nan zan dawo, kin ji shalele.
To shi kenan, sai ka dawo.
Kina alkinta ba ni akan ki na fara gane ake so har na ɗaura ɗan ba. Zuciya ta kama cutar sankiwa zai yi magani.
Haba kai saurayi, ga ka kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa, amma kuma za ka ɓata rayuwarka da shan sigari. Sigari tana da illa a jiki da lafiya. Ka yi haƙuri na maka kutse cikin rayuwarka. Amma bai da kyau shan sigari. Ana jira na ne. Oh.
Na kika je ne, Sumayya?
Ya haƙuri don Allah. Na je ina ɗan zazzagawa ne.
To shikenan. Yanzu ga lemo.
Na gode.
Wallahi je saura kaɗan fafe wani kansa wallahi.
Jiya mutanen sun yi rambam saura kaɗan da ƙyar.
Wannan ba yarinyar nan bace ba?
Ita ce.
Kana ganin ta da wani? Kawai mu je mu saita mai hanya mana.
Ta mana. Idan kuma ɗan uwanta ne ba, ko yayanta, ko kuma ɗan makarantarsu.
Saurayinta ne fa.
Kika ƙara faɗa min irin wannan magana. Na gaya ma.
Wata ya zana dube ta saƙon zuci in fur.
Yayi dan Allah a ina ka siyo min biskit ɗin nan na ranar nan?
Kash, ƙanwata, mun bar wajen a baya wallahi.
Ki sani.
Da ki bari gobe in mun dawo sai in je in siyo miki.
Ki bar so ya shige ni ba tare da na shirya ba.
Ƙanwata, kwata-kwata fushi baya kyau akan fuska. Daga lokacin da na ga kin yi fushi nakan tattara dukkan natsuwata da kuma kulawata. Don haka ina sanar da ke cewa ko da garin da ake sarrafa biskit ɗin ya kai bangon duniya, zan je in siyo miki.
Kirkita ni, kin sa ni cikin Hakayar so.
Da gaske kake?
Na shirya tsaf domin tafiya siyo miki biskit.
Ta harba da fi.
To shikenan, sai ka dawo.
Ba dan halina ba, ba dan kuɗi na ba, ba dan sarauta ba, ki yarda da ni. Kin ga na shiga tarko, ya mini kamu, ban san lokaci na fitawa. Ki cire ni a tasko, ki bani ƙaunar ki, ba zan kina alkinta ba. Ni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sun koya makaranta.
Lafiya lau lau.
Mata ba ki gane ni ba ne?
A'a, ban gane ka ba.
Ni ne kwanaki wanda kika hana ni shan sigari?
Ka yi haƙuri, haka ɗabi'a ta take. Ban san adadin mutanen da na hana shaye-shaye ba. Gaskiya ni ban gane ka.
To da Allah in ba za ki damu ba zan iya zama.
A'a. Babu buƙatar zama. Ka faɗi kawai abin da ya kawo ka.
Ina so akwai magana da nake so yi da ke ne.
A'a.
Kar ki damu. Dakata. Tunda kin buƙata a tsaye kike so na magana da ke, shikenan.
Ina jin ka.
Tun lokacin da kike min wa'azi akan shan sigari, kullum nakan tashi cikin farin ciki saboda ina sa ran a kowane irin lokaci zan kasance tare da ke. Amma zuwa dare yakan sanya idanuwa ta zubar hawaye saboda lokaci ne wanda yake nisanta ni daga gare ki. Da kuma tsammanin sake ganin ki a kowane lokaci kafin wayewar gari. Sunana Mahmud, ɗan daba ne. Ban mai da sauran mutum komai ba, ballantana kisa, kuma ina yin shaye-shaye. Amma ta dalilin ki, na daina aikata komai. Fata na shine ki fahimci cewa ina son ki, ina buƙatar zuciyarki. Ina shiga damuwa a duk lokacin da na nisanta da ke.
Anya kuwa ka san abin da kake faɗa kuwa? To bari ka ji in gaya maka. Gishiri da siga kalansu ɗaya ne. Bambance su yana bayyana ne wurin ɗanɗanon su. Har abada akwai zukatan da ke son mutum ko da baya nuna musu. Akwai kuma masu ƙinka duk yanda ka kyautata musu. Kowa da kiwon da ya karɓe shi. Ka yi haƙuri. Ina da wanda nake so.
Kinga, bai kamata ki ce haka ba. Saboda ke fa na daina aikata duk irin laifukan da nake yi.
Kar ka taɓa tuba saboda ni. Ka tuba saboda Allah.
Da kuma jama'an da kake zalunta. Wasu ka karya su, wasu ka kashe su. Wannan kuma kai da su da Allah.
To shikenan. Za mu sake haɗuwa.
Wallahi kaina ne ke shi.
Kada ki manta yanzu fa kika yi min alƙawarin cewa ba zan ƙara ganin damuwa akan fuskar ki ba. Dan Allah ki faɗa min me yake damun ki.
Bayan tafiyarka.
To da Allah in ba za ki damu ba zan iya zama.
A'a. Babu buƙatan zama. Ka faɗi kawai abin da ya kawo ka.
Ina so akwai magana da nake so yi da ke ne.
A'a.
Kar ki damu. Dakata. Tunda kin buƙata a tsaye kike so ne magana da ke, shikenan.
Ina jin ka.
Tun lokacin da kike min wa'azi akan shan sigari, kullum nakan tashi cikin farin ciki saboda ina sa ran a kowane irin lokaci zan kasance tare da ke. Amma zuwa dare yakan sanya idanuwa ta zubar hawaye saboda lokaci ne wanda yake nisanta ni daga gare ki. Da kuma tsammanin sake ganin ki a kowane lokaci kafin wayewar gari. Sunana Mahmud, ɗan daba ne. Ban mai da sauran mutum komai ba, ballantana kisa, kuma ina yin shaye-shaye. Amma ta dalilin ki, na daina aikata komai. Fata na shine ki fahimci cewa ina son ki, ina buƙatar zuciyarki. Ina shiga damuwa a duk lokacin da na nisanta da ke.
Ka ji abin da ya
Ba abin da suka yi.
Kin tabbata? Shikenan. Tashi mu tafi.
Yau duk ka canza. Akan mace sai walar da mu kake dan Allah, sai yawo kake da mu.
Da Allah dakata ma. Ban gane akan mace sai wahalar da kai nake ba. Ni tun da ta shigo rayuwata na riga na sanja. Domin akan ta komai zan iya yi.
Lafiya? Su waye ku?
Kai dakata. Ba ka kai muke ba.
Sanda zuwa. Ai tun da nake ta zaman jiran ki a nan wajen.
Kai co, na yi takaicin zaman jira na da kai. Domin in dai akan maganan jiya ne, wallahi baka da aiki ne.
Kadda yi ki ce mun su ne na jiya.
Su ne.
To amma ke me kike jira a nan? Ki wuce mu tafi.
Baka yadda ba? Saurara.
Haba, bai kamata ki rinka barin fuskar ki babu murmushi a cikin ta ba. Domin fuskar ki ta fi kyau da murmushi.
Yi murmushi idan ka ga mai son ka. Yi murmushi idan ka ga mai ƙin ka zai ji tsoro. Yi murmushi idan ka ga wanda ya barka zai yi da ya sanin barinka. Yi murmushi ga wanda ka sani da wanda baka sani. Babu buƙatan yin murmushi a inda babu kowa ko kuma cikin duhu, kawai asaransa za a yi.
Kar ki ce haka.
Kar ki amfani da san da nake miki, ki wulaƙanta ni. Zai fi kyau a ce kin gaya min shi wanda yake so, domin in je in same shi ko shi zai fahimci irin soyayyar da nake miki.
Kai, waye ya gaya maka ana raba hanta da jini? Ba sai an kai da nisa ba, gashi nan kusa da ni.
Dama ba yayanki ba ne ba? Ni faɗin na sanja, ba kamar yadda ka san ni a baya ba. Ya kamata ki fahimce ni. Domin a yanzu na zama mutumin kirki.
Zama mutumin kirki ba kamar yadda ka fahimta ba ne. Kuma zama da mutumin kirki yana ƙaruwar da kai akan abubuwa da dama na rayuwa. Na ɗaya, son Allah da bin Allah, da ambaton Allah, da kuma gudun duniya. Son lahira da barin girman kai. Ko kwana biyu ba a yi ba, da ka ce min kai mai kisa ne. Ta ya kake tunanin kai mutumin kirki ne?
Ke dakata, shi mutumin kirki har yana da wata fuska da ake iya gane shi? Yanzu na fahimci abin da kike nufi. Ku yara, ku tsaya ku ji yadda mutumin kirki yake. Mutumin kirki shine wanda idan aka taso daga makaranta, a maimakon ya dawo da abokansa maza sai ya biyo mata. To wa ya sani ma idan kun dawo ko a ina kuke laɓewa?
Ke? Kika mare shi?
An mare shi, shi waye?
Kika maran?
An mare ka.
Kika maran?
Na ce na mare ka, kai waye?
Kika maran?
Na mare ka. Dalla kauce ka ba mu guri mu. Zo mu tafi. Kauce mana.
Jino, ba duka tai fa. Kuma ka rabu da ita? Kamar ya rabu da ita. Ko dan mu je.
Ya zaki yi mini haka, kin kawar min da tunani.
Sumayya, faɗa min me yake damun ki, Sumayya? Sumayya, ki faɗa min me yake damun ki ko hankali na ya kwanta.
Wallahi kwana biyu sai gabana ya dinga faɗuwa.
Kin tabbata wannan shine abin da yake damun ki?
Eh, shi ne.
To duk sanda kika ji haka Sumayya, ki dinga karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin sani cikin ruɗani, hakayar so yau na taka, gashi ta shiga ta soke ni.
Sumayya, Sumayya, dama ba abin da yake damun ki ba kenan. Me yasa za ki ɓoye min wani abu?
Shi ne. Wallahi ba ƙarya na maka ba, gaskiya na gaya maka. Kawai kwana biyu ina ci gaba na yana yawan faɗuwa. Sai nake ji kamar ba zan ƙarashe rayuwata da kai ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sumayya, me yasa za ki dinga irin wannan tunanin bayan kin san cewa jin daɗi da walwala ba za su taɓa samuwa a cikin zuciyata ba, matuƙar in har babu ke? Ina nan riƙe da amanar soyayya har ƙarshen rayuwata. Ko da ma mutuwar za ta zo, na san da cewa in har ta ɗauke ni ba za ta bar ki ba.
Usman, Kai ne mutum na farko da na taɓa furtawa kalmar su, kuma a yanzu zan ƙara maimaitawa a gare ka. Ina son ka, da son kasancewa tare da kai na har abada.
Ya zaki yi mini haka, kin kawar mini da tunani, kin rikirkita ni, kin sani cikin rudani. Kayar so yau na taka, gashi ta shiga ta soke ni, ta harba da fiye, tuni har ya tsarga jini. Ba dan halina ba, ba dan kuɗi na ba, ba dan sarauta ba, ki yarda da ni.
Wai Allah na, dan Allah, dan annabi ku ƙyale shi, dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi, dan Allah. Yo, dan Allah, dan annabi, dan Allah ka ƙyale shi, dan Allah. Dan Allah, dan annabi ka yi haƙuri, wallahi ba shi ya maka laifi ba, ni na maka laifi, dan Allah, dan Allah.
Ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai faru da ni. Sararin samaniya na cike da taurari. Teku na cike da kifaye. Doron ƙasa na cike da ciyayi. Amma zuciyata cike take da soyayyarki.
Me isa na zo da buƙata baki amsa min ba? Akan wannan zaki ci mutunci? Kin san irin abubuwan da nake aikatawa na daina saboda ke? Kika ba shi dama shi ma ya ci mutunci? To da kiya da shi zan tura shi ku lahira.
Dan Allah.
In ya so ku yi soyayyar a can.
Dan Allah.
Bakin ci ba a raba hanta da jini ba? To ga jini nan a fuskarsa kuma na cikin hantarsa. Saboda haka zan sheƙa shi lahira. Ku daga min shi.
Sumayya. Kina ina?
Usman, ka daina kuka. Na kasance mai nasara a duk wani takun da zan yi a duniya. Kuma ga shi yau Mutu kusa da kai. Zan mutu. Ka bani hannunka na riƙe.
Ku masoya ko? Shikenan, yau zan raba soyayya.
Junior ba su mutu ba, ka ƙara sa su Junior. Ah, Junior! Junior 'yan sanda nake ji, mu gudu Junior, mu gudu.
Wata ya zana dubiye ta, saƙon zuci in furta, ko da ba ta yarda, ni hakan shi ne kaddara ta. Amma zuciya ki sani baki yi min halacci ba, ta ya za ki bar so ya shige ni ba tare da na shirya ba.
Sumayya, ki daina kuka tun da gaki kuma gani a hanyar mu ta tafiya makaranta ba tare da wani abu ya faru da ɗaya daga cikinmu ba.
Usman, ni ma na yi farin ciki da babu abin da ya faru da mu.
Ya zaki
Amma da wani abu ya faru da kai.
Sumayya, kasantuwar mu na 'yan adam a doron ƙasa, Allah ya halicce mu ne domin mu bauta mai, kuma shi ne wanda ya sanya soyayya a tsakaninmu. Allah shi ne yake da ikon ya aikata komai a kan duk wanda ya so, ba wani ɗan adam ba.
Halina ba, ba dan kuɗi na
Usman, haƙiƙa Allah ya wadata ka da wasu abubuwan da wasu mazan ba su da shi.
ki yarda da ni.
Ba kowa ake iya mallaka wa zuciya ba, sai wanda ya san darajarta. Kai ne wanda ka san darajarta. Nakan ji daɗi sosai fiye da tunanina idan na ga kai ne masoyina. Usman, wa ake iya mallaka wa zuciya ba, sai wanda ya san darajarta.
Ta kama cutar
Kuma kai ne ka san darajarta. Nakan ji daɗi sosai fiye da tunani idan na ga kai ne masoyina. Haƙiƙa soyayyar gaskiya ita ce ginshiƙin morewar rayuwa. Haƙiƙa soyayyar gaskiya ita ce ginshiƙin ɗorewar soyayya.
Da komai baki da
Usman, ina son ka.
Sumayya, ni ma ina son ki, kuma ina son kasancewa tare da ke domin kina faranta min zuciya.
Tana kiɗima ne. Tausaya.
Ina nan riƙe da amanar soyayya har ƙarshen rayuwa, kuma na saka a raina ba zan taɓa rabuwa da ke. Sumayya, son ki tamkar wani fure ne da idanu suke wadata da kallonsa. Hanci ya ji daddaɗin ƙanshi, ruhi ya samu salama da walwala. Sumayya, rayuwa ba za ta taɓa yiwuwa babu ruwa da iska ba. Haka zalika ni ma ba zan iya rayuwa babu ke ba. Kai, Sumayya, mu wuce mu tafi kan mu makara. Na ga kin tsaya.
Ni dai kawai ka jira in mai keke napep ya zo.
Tawan kenan. Kar ki damu da wannan tsohon labari ne. Yanzu haka suna can kotu ta yanke musu hukunci daidai da abin da suka shuka. Sai dai kawai mu dinga addu'a. Kin ji tawan? Sai mu tafi.
Wata ya zana dubiye ta, saƙon zuci in furta, ko da ba ta yarda, ni hakan shi ne kaddara ta.